Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri namu na Daga Kasuwanninmu. A yau cikin ikon Allah mai kowa mai komai ga mu a garin Kaduna, inda muke kasuwan 'yan albasa wadda ke bakin dogo, kasuwan Ceceniya. A wannan kasuwa, kamar yadda muka gani, akwai ɗimbin masu sana'a kala daban-daban, musamman ma albasa a wannan kasuwa ɗin. Yau Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara muna tare da masu ruwa da tsaki cikin harkar sana'a ta sai da albasa, kuma da shi za mu tattauna don binciko al'amuran da suka shafi albasa ɗin a wannan wata na Ramadana. Muna tare da Malam Idris. Mene sunan malam?
Sunana Idris Abubakar.
Idris Abubakar shine chairman na wannan ɓangare ko kuma na wannan kasuwa ta albasa. Malam Idris, barka da warhaka.
Barka da warhaka.
To, kamar yadda ka sani ne, watan azumin Ramadana kamar sauran watanni ne wanda ke kuma ana sai da albasa, ana sai da sauran kayan miya kamar abubuwan da suka shafi tumatiri, tattasai, albasa da makamantansu. Wannan kasuwa dai, lura da dai kamar albasa ita ce ta mamaye wurin, kuma zagaye ko ina da ko ina, kamar buhuna da muke tare duka dai albasa ɗin ne. Ya yanayin kayan, ya ake shigo da su, daga ina ake shigo da su?
To, assalamu alaikum. Farko dai shi yanayin kaya wannan namu akan shigo da shi Kano, Sokoto, Zaria, zuwa Zamfara, duka babu inda ba a shigo da wannan kaya. Ya danganta da season ɗin kowanne, akwai lokacin da yake zuwa. Yanzu dai muna tsakiyar, daidai yanzu muna tsakiyar Sokoto kenan yanzu. Akwai nan gaba kaɗan kuma nan da February, Allah ya kai mu lafiya, ta Kano za ta zo, zuwa ta Zaria, ta Katsina, haka duka. Kowacce za ta zo.
In na lura, kamar bayanin da kake so ka yi min, albasan ba wata ɗaya suke shigowa ba gaba ɗaya.
Eh, haka ne, ba
To, ya yanayin tsarin, wacce ke fara zuwa, sai wacce, sai wacce?
Yanzu dai a daidai yanzu in aka ce ruwa ya ɗauke, wacce take fara zuwa Sokoto.
Ya Sokoto.
Daga nan sai ta Kano, sai ta Zaria, sannan sai ta Katsina ita kuma ta zo ita ma. Duka sukan zo a kusan lokaci ɗaya su wayannan guda uku, amma ta Sokoto ne take fara zuwa. Amma ta Kano, Katsina, Zaria sukan zo kusan lokaci ɗaya.
To, kamar akwai wata albasan da ake nomawa nan cikin garin Kaduna ko kuwa dama zuwa suke daga wurare?
Eh, Kaduna ba sa noma albasa a cikin garin Kaduna gaskiya, sai dai ƙauyukan Zaria. Ƙauyukan Zaria akwai wacce ake noma da damuna ko kuma wacce ake noma a cikin wannan rani haka, 'yan rani kenan.
To, na ga ga layin dogo na a gefen mu ko kuma in ce ko a bayan mu. Kayan daga a jirgin ƙasa ake kawo muku su ko kuwa dai mota ne?
A'a, ba jirgin ƙasa ake kawo mana kaya, ana kawo mana shine a motoci, tunda kaga in ka ce za a kawo kaya a jirgin ƙasa, kaman hanyar Sokoto su ba su da jirgin ƙasa. Wanda da ake samun jirgin ƙasa hanyar Kano, to su ma gaskiya ba a nan ba depot ne na jirgin ƙasa ba. Akwai motoci, manyan motoci da suke ɗaukowa su kawo musamman. Yauwa.
To, sai na ga dai ga albasan yanzu yanda take. Yanzu ne lokacinta sosai ko kuwa?
Eh, yanzu lokacin dai ɓangare ɗaya ne ta fito tukuna, amma aka ce wannan ɓangaren guda uku raguwa da suka rage, Kano, Zaria, Katsina, in suka fito gaba ɗaya to za su haɗu wannan Sokoto, sannan lokacin ne kaya zai yawa. Amma yanzu ta Sokoto ce kawai muke amfani da ita a halin yanzu.
Na'am. Wato akwai sauran albasa da ba su riga sun fito ba.
Akwai sauran albasa da ba su fito ba.
To, na ga dai kamar akwai ganyen lawashi can da ake ce masa.
Na'am.
Shi ma ɗin zuwa da shi ake daga can wuraren ko kuwa dai?
Eh, su ma akan zo da shi daga Sokoto, Katsina, daga nan har Aliero ma, Kebbi State kenan, akan kawo mana albasa nan garin.
Na gane. To, ga watan azumi ya kamo hanya ko kuma in ce muna ma cikinsa.
Na'am.
To, kana gani zuwa watan azumin nan kafin ya fita, akwai sauƙin kayan albasan da za a samu?
To, ya danganta da irin yadda za ta zo. In aka ce kaya ya zo ya yi yawa, to kan yi sauƙi. Amma in ka ga kaya yana tsada irin wannan, to lokacin da take ƙaranci, to lokacin take tsada. Amma aka ce ta ko'ina ta shigo, babu wani tsada take. To kuma daidai lokacin da Ramadan zai zo, ta ko'ina ta riga ta fito. Kaga ba magana a ce za ta yi tsada.
To, me yasa kuke ƙara tsadan kaya?
A'a, ba ma ƙara tsada. Mu a kasuwanni irin namu na kasuwan gwari, in dai lokacin kaya yayi ba magana ya ƙara tsada. Yana nan farashin da ka sani za a samu sauƙi yadda duk tunaninka. In dai aka ce kaya ya zo sosai na kowane ɓangare ya zo, ba ma ƙara farashin kaya gaskiya.
To, na ga mun yi magana da masu kayan gwari ɗin, musamman wanda suke sai da tumatiri da masu sai da tattasai. Wasu dai daga cikin su sun nuna akwai lokacin da kayan yake zuwa, akwai kuma lokacin da yakan yi ƙaranci. Wasu ma sun ce akwai lokacin da ba sa samun kayan. Kamar ku masu sai da albasa, wani lokaci ne ba a samun albasa a kasuwa?
Eh, gaskiya mukan ɗan samu ƙarancin kaya kamar irin watan 11 haka zuwa watan 12 kafin a ce wata an shiga January. To shi nan ne muke ɗan samun ƙarancin kaya. To idan ka kula a daidai irin wannan lokacin kuma kayan ya fi daraja mu gaskiya ya fi tsada. Kamar yadda na gaya maka, ƙarancin kaya shine ke kawo tsadarsa. Amma aka ce kayan ya wadata ko ina, ba mu da matsala da tsadar kaya gaskiya.
Ma'ana in ba dai watan 11 ɗin 12 ba, duk lokacin da aka zo akwai albasa a nan.
Insha Allah duk lokacin da ka zo akwai albasa a nan, ta wadata. Nan gaba kaɗan nan gurin sai ka rasa ma ina za ka zauna saboda yawan kaya ɗin. Sai sauran jihohin nan Kano, Katsina, Zaria sun fito, to duka za ka samu kaya ya bayyana ko ina insha Allah.
Da wani lokaci ake shigo muku da kaya?
Akan shigo mana da shi cikin dare saboda motocin, manyan motoci suke ɗauko kayan sukan biyo hanya da dare su shigo su. Sai dai kuma yanzu yawanci kayan yakan zo da rana saboda yanayi na tsaro a hanya, hanyoyi babu kyau, ba lafiya, tunda kaga akwai yanayi na tsaro, bai yiwuwa ka ɗora mutum kaya ka ce ba hanya cikin dare, baka san abin da zai faru da shi ba. Bisa yawanci yanzu an fi yin tafiya na rana. Sai dai fatan Allah ya kawo mana tsaro, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu Najeriya.
To nan kasuwan kenan ba a kulle ta kwata-kwata?
A ba a kulle wannan kasuwa kwata.
Awa 24.
Awa 24, ba kasuwa ce wacce ake kulle. Ko da lokaci idan aka zo za a samu mutane a nan gurin aka sauke kaya kuma komai dare. Daga nan har gari ya waye akwai kayayyaki da ake kawo a sauke su.
To kamar su masu sayan kayan da wasu lokuta suka fi shigowa?
Yawwa, kamar masu sayan kayan mu sukan shigo da sassafe tun daga kan ƙarfe 6 wannan kasuwar kan fara ci. Daga nan har illa masha Allah, daga nan har ƙarfe 7 ma na yamma ba a rasa masu shigowa su sai kaya nan.
To na ga dai ga mutane duk kowanne na zuwa su sayi kaya, nan ne ake ɗauka kawai ko kuma akwai wata kasuwa ta albasa a nan?
A nan dai Kaduna, nan dai mu jihar Kaduna ne depot ɗin albasa, babu inda ake sauke ta a sayar da ita sai nan gurin. Duk wanda ka gani da albasa to ya zo nan ne ya saya ya tafi da ita can inda zai je ya sayar da shi ma. Amma nan shine asalin depot ɗin da ake Cibiyar da ake sauke albasa a nan jihar Kaduna.
Cibiyar kenan.
Nan ne cibiyar.
Na gane. To yanzu lokacin da aka samu ƙarancin albasa, ku ne kukan je can ku sayo ko ku su ne daga can suke kawo muku nan?
A lokacin ko da yanzu mu kan je mu so kamu gurin manoma suka noma, mu kuma za mu je mu so mu kawo domin mu sayarwa da al'umma.
Na samu wasu kayan gona ana ɗibo su daga kudu ne a shigo da sunan arewa. Ita ma albasan akwai lokacin da za a je kudu a siyo a kawo arewa ko sai dai daga arewa kawai a ɗauka a kai musu can?
A kudu ai ba sa noman albasa, sai dai da arewa ne ake noma albasa a ɗauke ta a kai ta kudu, amma kudu ba inda ake noman albasa. Nan in ka bi nan hanya da ka wuce nan jihar Kaduna babu, daga nan har illa masha Allah babu inda za ka samu inda ake noman albasa. Na iya nan jihar Kaduna ne kawai, abin da ya kai Kano, Katsina, Sokoto, Jigawa, nan ne kawai aka noman albasa zuwa daga nan kuma har Maiduguri, Yobe, duka ana noman albasa a wannan jihohi.
To kuma nan kukan yi lodi motoci motoci a kai kudu?
Eh, mukan yi lodi amma ba wai daga nan ba. Daga nan din ma mukan yi lodi wani lokaci, amma kuma daga wasu kasuwannin mukan je mu yi lodi mu tura ta tafi kudu, sannan kuma mu so ta nan gurin, mu so ta nan garin kuma mu kawo ta nan ita ma.
Daga wurare dai a siyo a kawo nan ma a ɗauka a kai. To ya yanayin sana'a albasa? Ita ma sana'a ce da mutum zai iya tara dukiya ko sana'a ce kawai ta rufin asiri?
To sana'a ce wannan tamu ta rufin asiri, kuma akan tara dukiya din ma da ita idan Allah ka san shi arziki na Allah ne. Sana'ar da ka raina kake ganin cewa ba za ka fahimci wannan ba, sai ka ga Allah ya ɗaukaka ka akan ta har Allah, inda akwai masu motoci a wannan gurin, akwai wanda suka je Makka da sauransu gasar, akwai masu gidaje. Duka nasu ne kansu, sun yi aure, sun sai gidaje, sun sai motoci, sun je Saudiya, sun sauke farali. To kaga sana'a ce wannan ta rufin asiri wanda akwai rufin asiri a cikin ta daidai gwargwado.
Akwai wani tagomashi da kuke samu daga gwamnati?
Eh, gaskiya tagomashi da muke samu ɗaya zaman lafiya dai kawai da muke samu ɓangaren gwamnati, ba tsangwama, babu takura tsakaninmu da su. Amma ba shi ba, babu wani tallafi da muke samu daga ɓangaren gwamnati, sai dai fatan muna kiraye-kiraye ga gwamnati kamar ɓangaren abin da ya shafi kayan noma, taki, don muka noma ta. Bayan sana'a ta muka noma abin da ya shafi taki, ban ruwa, injinan ban ruwa, muna nan muna ta ƙoƙarin mu ga ya za irin wannan tallafin ya rinka zuwa hannunmu domin ci gaba ne mu kama a garinmu aka ce muna nomanta, muna sana'arta. Sannan akwai matasa da dama wanda sukan zo nan muna koya musu wannan sana'a domin su ma su tsira da mutuncinsu. Wannan sana'a sana'a ce mai rufin asiri gaskiya. Mukan ɗauki nauyin matasa da dama wanda suke suna muna tare da su a nan gurin, sukan zo domin su yi wannan sana'a, kuma kowanne zai samu daidai gwargwadon rufin asiri.
Sai ƙalubale wanda yake sana'ar na fuskanta misali.
Eh, ƙalubale, muna fuskantar ƙalubale da dama dangane da inda abun namu yana ɗan da wannan kamar bashi haka. Inda muke samun ƙalubale ɓangaren bashi. Nan ne muke ɗan samun ƙalubale. Wani idan ka sai mai da kayan Hidima ta mai yawa, kuma babu ta yadda mutum zai yi sana'a ba zai ci abinci ba ko ya ci da iyalin shi ko kuma iyayen shi haka ya taimaka musu. To nan ne ake dan samun ƙalubale, wani in kuɗin bai dawo ba ya ɗauka ya tallafa ya iyayen shi ko kuma ya ɗauka ya tallafa ya iyalin shi. To nan ne ake dan samun ƙalubale ko ya to amma duka abin da bai wuce bai taka kara ya karya ba akan yi haƙuri da juna domin duk taimakon juna ake gaba ɗaya. Shi ne ƙalubalen kawai da muke samu.
To nakan ga wasu kayan akwai tsoro sosai saboda in ka riƙe su za su riɓe. Kuma wajen ɗaukan kayan daga wuri zuwa wuri akan sami riɓewan kaya, musamman gwari kamar yadda na gani. Shin albasa ma tana da irin wannan ko ba ta da shi?
Eh, tana da irin wannan, amma ita gaskiya kafin ta a sami irin wannan matsalar takan daɗe. Dan aƙalla kaga kamar wannan buhun zai iya sati guda ba tare da ya samu matsala ba in dai ba lokaci na zafi ba ne. Amma lokacin zafi ne kaga kamar yadda muka yi wancan hikima, akan ɗan huhhuda shi da wuta haka. Iska tana shiga shi, in Allah da shi ma yakan ɗan samu lokaci kamar kwana 5 haka zuwa 7 ba abin da zai same shi in Allah ya so.
Ashe huhudawan dama da manufa saboda dai iska ta shiga.
Eh, akwai manufa saboda iska ta rinka shiga shi, tana ɗan shan iska. To kaga duk abin da aka ce da kai yana cikin buhu kwana da kwanaki, in babu huda iska ba ta shiga, za a iya samun matsala.
Na ga albasan shigowa take zuwa yanzu, amma wadda take ƙasa nan ta fi buhu 100. Kuma duk ana sa rai waɗannan za su rabu da kasuwan nan kafin nan da sati guda kenan.
Insha Allah daga nan zuwa kwana 3 ma wannan in ka zo nan zaka tarar babu komai, sai an koma kuma an kawo wata in Allah ya yarda.
To wani ko kuma shawara za ka ba ma matasa waɗanda ba su shigo harkar sana'an ba suna ko jin tsoro misali?
To wannan harka tamu ba wai sana'a ce ta jin tsoro ba, sana'a ce ta rufin asiri ma. Yanzu za ka zo nan gurin ko da baka da naira ɗaya, in Allah da mu za mu iya ɗaukan nauyin sana'arka in dai za ka riƙe gaskiya, ka tsaya tsakaninka da Allah kai sana'a, za ka nemi abinci. To za mu iya ɗaukan nauyinka ko da mun san in dai ka kawo wani wanda muka sani, za mu iya ɗaukar wannan albasa mu baka, ka je ka sayar ka haɗa kuɗi ka samu naka ka kawo mana namu.
A gurguje, wannan Ramadana ɗin ya kake ganin cinikin albasa ko kuma saidawa ga masu nema?
To abin da nake gani ya danganta da yanayin season da kowane shekara yadda yake zuwa. Wani lokacin idan Ramadanan ya shigo, kafin Ramadanan ya shigo ana dab da shigo shi haka, za ka ga cinikin ya ɗan canza saboda wasu za su siya ne domin su ajiye su rinka amfani da ita daga nan har zuwa sallah. Wasu da nan za ka ga cinikin yana kan ɗan canza. To idan Allah ya sa a lokacin kaya ya riga ya shigo da ba ma canza farashi gaskiya, zai yiwu ka ga an samu wani high price, sai dai ka ga farashin ma ya ɗan yi low haka. Idan Allah ya sa akwai kaya a lokacin. Kamar yadda na gaya maka, ya danganta da irin yanayin season ɗin da kayan yake zuwa.
Kaya yake shigowa.
Yauwa, idan kaya ya yanke gaskiya kan ɗan ƙara kuɗi, kuma ba daga mu ne muke ƙara kuɗi ba, a daga can inda muke siyo ta.
Daga can ne.
Idan ta yi ƙaranci dole ka ƙara kuɗi ka saya. To kai ma idan ka zo nan ka ga bai yiwuwa ka ce za ka sayar da ita ƙasan farashin da ka so. Dole ne kai ma ka ƙara kuɗi ka sayar da ita.
Haka yake. To jama'a masu kallon mu, a madadin shi bakon namu ciyaman kenan na ɓangaren 'yan albasa, ni Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sa da mu gobe insha Allah.